إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 11 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 29 ga watan 1 shekara 2026. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 705 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Turar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa ba dan kuma sai dan da'awarsa, ma'ana da'awar salafiya. Allah ya ida nufin malam yan kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya kamar haka. Wannan cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, shin al'arshi yana saman kursiyu ne? Eh, gaskiya ne, al'arshi yana shine halittan Allah mafi ɗaukaka. Bayan al'arshi ba wani halitta da ke saman al'arshi, cin dai halitta ne. Allah Maɗaukakin sarki ne kawai ke saman, Ar-Rahmanu alal arshi shine kawai ala. Ina fata shine ɗaukaka a saman al'arshi, amma duk wata halitta kama da kursi da na suna ƙasan al'arshi ɗin ne. Na wanda ya ce, assalamu alaikum malam, da gaske ne cewa Ibn Hajar da Imamu Nawawi ash'ariya ne? Sannan kuma shin ash'ariya yan bid'a ne, ko kuma menene matsayinsu a wajen Ahlus sunna? To magana Ibn Hajar da Imamun Nawawi cewa ash'ariya ne, ka iya cewa eh, a ce a'a. Me yasa ka ce eh a'a? Saboda a cikin littafan zaka samu takhabbut ne, faɗi tashi a ciki. Wani wajen su tabbatar da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, wani lokacin kuma sai su tabbatar da abin da ya shafi tawili na siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka suke samun, akwai za ka samun da wani lokacin ra'ayin bid'a, bidancin ash'ariyanci din, wani lokacin ka same shi ba wannan din. Da haka gaskiyar magana, suna da ra'ayi na ash'ariyanci kuma suna da ra'ayi na ƙoƙarin abin nan. Shine malamai suke cewa irin wannan mutanen sun samu kansu ne a cikin wani yanayi wanda a fita da irin wannan yana da wata matuƙar wahala ga ɗan adam. Misali, sau da aka mun tambaya za ku na ce a malikiya, ina yawan kawo malikiya. Me yasa ban kawo shafi'iya da hambaliya da hambaliya? Saboda mene? An tashe ni, na tashi a cikin malikiya din ne, da haka na tasirantu da ita. Kafin masu malam Albani zo su mana magana, ai mu malikiya kawai ake, ko ba shi karatun ba, qawaidi ne, ahalari, ishmawi, Iziya, irsala, askari, wayannan su ne ake koyan addini a cikin su.
Hadisai ma ba a kallon sa matsayin abin da aka za a koyi addini a cikin sa a wancan lokaci din. Da haka dole malikiyanci din sai ya tasiri a duk wanda ya tashi a yankin da muke ciki. Haka ash'ariyanci din shi ma, in banda Allah ya fidda mu da sauran rayuwarmu da ƙuruciya, da ma za mu tashi da wannan tunanin na ash'ariyanci shine kawai daidai. Tun da littafan da muke kwanta da a cikin su ne mene Hayatul Islam ko? Ina ganin Hayatul Islam shine da littafi da ake koya farko farko a zo kuma alhamdulillah. To yauwa, to wannan ya tasiri akan wannan irin zaman taskata a cikin wannan abin. Don haka kuma akwai wata ƙa'ida cikin wajen malaman Ahlus sunna, suna cewa da mun tambaye da ce sun to sun zama yan bid'a kenan. Malamai suna cewa laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atil bid'a waqa man waqa'a fil bid'ati waqa'atil bid'ati alaihi. Ma'ana ba duk mutumin da ya aikata ta bid'a ne ke zama dan bid'a ba. Allah sa kuma ku binci wannan abin, domin kana iya tsinta kanka cikin wani kuskure, kamar karatun da muke da na mujmil aqidat Ahlus sunna wal jama'a. A jiya mun tattake fili akan ita wannan matsala din. Kana isa mutum ya fada wani rami a cikin juz'iyat ko wasu abubuwa na aqida wanda ya kuskure akan wannan abun, to ba a bid'antar da mutum akan irin wannan abun. Shine Malam Nasiruddin Albani aka mai tambaya, saboda wannan magana da kaji an kawo ta nan ta yi shekaru sama da 20 ana yin ta a wasu ƙasashen saboda hamasa, wasu har ɗaukar littafan Fathul Bari, sharhin wannan Nawawi suka ji suka ƙoƙona, wai littafan yan bid'a ne. Shine Malam Nasiruddin Albani ce to da wane za a addini kenan? Ko kun ƙona su ko ba kun ƙona su ba ku abin nan ba. Yace ai in za a yi wannan abin to gaba ɗaya kusa littafan musulunci sai an mene za a ɓantatar da su, tunda kowanne za ka iya samuwa ne kuskure a waje kaza, kuskure a waje kaza. Ina fatan da haka sai a ɗauki daidai ɗin inda ya kuskure kuma sai a yi watsi masa da shi. Amma magana ash'ariyanci, in aka ce ash'ariyanci shine yadda da wasu siffofi da kuma ƙin yadda da wasu siffofin gaba ɗaya da yawa, mafiya yawa, domin sun yadda da siffofi guda bakwai, sauran kuma duka kusan nawa, kusan 90 da yan kai ba su yadda da su ba a cikin asma sifat. Kuma siffofin Allah kuma sun faɗi haka, domin akwai siffofi na zati, akwai siffofi na fi'il na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka babin siffofin Allah yana da faɗi da yawa. To Asha'ira suna tawilin siffofi, ina fatan fahimta, sai waɗannan da suka lissafa yana a cikin farkon ƙawa'idi. Kuma ji wani abu? To wannan aƙida babu shakka bid'a ce, ash'ariyanci bid'a ce, kuma suna ga cikin alfiraqud dala da malamai ke faɗa. Don haka wanda ya zaɓi wannan aƙida ya ɗabbaka ta 100%, aka yi mai aka da shi ya ƙirda, to shikenan dole a mai alama cewa ɗan bid'a ne. Mun kanta wannan abin jiya a karatun aji, ko ba haka ba, cewa mutumin da ya ɗauko ta bid'a ba za su saurin bid'a da shi ba, sai an ƙoƙarin gyara mashi da wa'azi da jahankali da mujadala shirka kaza. Amma in ya zaɓi abin ya fahimta ya dage shi akan haka yake son wani abin, to wannan ya ce babu buƙatar ma ka tsaya kana tawilin cewa wai ɗan bid'a ne ko ba ɗan bid'a ba ne. Allah shi kyauta. Tambaya ta gaba cewa shi kuma nan, assalamu alaikum malam, tambaya ita ce, da gaske ne cewa halitta farko da Allah ya yi alƙalami ne, kafin shi babu wata halitta? Wannan magana ce da malamai suke saɓani a kanta. Me Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta? Wasu malaman sun ce eh, abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami ɗin, saboda hadisin da ke cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalama fa qala uktub. Kun bayyanta cewa farko abin da Allah ya halitta shine alƙalami, ce rubuta, ya ce ma za a kutubu. To kaga wannan akwai lafazi nasi akan cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalama. Mun kanta kuma a Bukhari suka ce kuma a'a, abin da Allah ya falta shine al'arshi da ruwa. Kamar yadda ke cewa ai kana Allahu wa lam yakun qablahu shay, au kama qala Allah na nan Kuma ba komai a lokacin. Sai ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah kuma ya kasance na karuwa. Kaga abu ɗaya ne a wajen. Sai suka ce to kaga tun da aka ce kana da haka, Ibn Taymiyya ɗaliban wasu ma suka ce to abin da aka halitta kenan shine ruwa da mene da al'arshi. To ya za a haɗa wancan can kuma ce awwalu ma khalaqa Allahu alqalama? Wasu suka ce to abin da ake nufi cin sauran abubuwa da aka yi na masarufi da aka sarrafa su shine sai zama alwaliya din tana da alƙalami. Kuma alwaliya ta halitta farko komai da komai suka ce shine al'arshi da ruwa. Wasu kuma suna ana akwai argument da aka a taƙaice dai wayannan abubuwan guda uku dole ɗaya cikin su shine mene Allah wanda Allah ya halitta a cikin sa. Sai dai wannan argument ne bai kamata ya tada kura sosai ba. Allah ya sa mu dace. To malam ce babu ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shahra idin la yanqusani. Wannan babu zai bayanin ma'anar faɗin manzon Allah sassan cewa watanni biyu na sallar idi ba sa tawaya. Abinda ake nufi watannin shine Ramadan, tunda duk da Ramadan ba a cikin shi ake yin idi ba, ana yi ne a cikin Shawwal. Amma mun faɗa je cewa saboda kusancin shi da Shawwal ɗin da kuma kasance shine sababi na yin idi ɗin, sai aka danganta masa. Sai wata na biyu da ake idi shine watan Zulhijja. To shine annabi ya ce wa'annan watanni guda biyu ba sa tawaya. To wajen fassara ma'anar layan qusani din shine malamai suka yi saɓani da yawa saɓanin, amma mun faɗo waɗansu ajiya. Wasu ka ce layan qusani mene ma'anarsa? Bai yiwuwa a shekara ɗaya dukkansu su zama wa 29 29, dole sai an za mu ɗaya ya cika 30. To wannan kuma ya saɓa waƙi da ake gani gaskiya. Ina fatan fahimta. Da yawa ana samu 29 29 kuma ru'iya basariya sosai, gani keke da keke. Wasu ka ce abin da ake nufi layan kusa ne, an fahimci abin ko, shine kuma mafi kusa kan cikin lokaci shine cewa ladan aiki a cikinsu baya tawaya. Ma'ana idan kai aiki a ladan da aka rattaba a cikin wata Ramadan, to haka za a baka ladan, ko da ya samu nukusani bai zama 30 ba, to ladan za a baka cikin na 30 ɗin gaba ɗaya. Jama'a kuma ce wani abun ko shine malam ke cewa bayan ya kawo mai sharhi kenan, bayan ya kawo dukkan maganin da malamai suka yi, ya ce qala al-jami'u afallahu anhu as-sawabu ma rajahu an-Nawawi. Shi malam ke cewa abin da fa daidai ciki ne abin da Nawawi ya kawo ya rinja da shi. Ba qala ce al-asahu anna ma'anahu la yanqusu ajruhuma, cewa ladan su ba zai tawaya ba, wa thawabul murattabu alaihima, da ladan da aka dora akan wanda ibada a cikin su, wa in naqasa adaduhuma, ko da adadin kwanakin ya naƙasa, amma za a baka cikakken ladan ka ne. Shi ne ma'anar shara'idin la yanqusani. To malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala akhbarana Yazid bin Zura'in an Khalid an Abdurrahman bin Abi Bakrata an abihi radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala shahara idin la yanqusani Ramadan wa Dhul Hijja. Wannan hadisi daga Yahya dan Yahya at-Tamimi, shi kuma ya ce Yazid bin Zurai'in ya bashi hadisi, shi kuma ya ce haddathana Khalid ibn Mihran wanda ake ta Khalid al-Hadza, shi kuma ya bashi hadisi an Abdurrahman ibn Abi Bakrata, daga Abdurrahman dan Abu Bakrata, wanda shi Abu Bakrata, a Abdurrahman Abu Bakar shine Nufai'u ibn Harith ko, an abihi, daga babansa shine Nufai'u ɗin, sahabi ne, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ce shahara idin la yanqusani, watanni idi da ake idi a cikin su guda biyu ba sa samun tawaya na ladan su. An fahimci wannan abun ko? Sai annabi ya ce kamar an ce wanne ne, sai ce Ramadanu wa Zulhijja, su ne watan Ramadan da watan Zulhijja, wa'annan ba sa naƙastuwa. Malam ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Mu'tamir bin Sulaimana an Ishaq bin Suwaid wa Khalid عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي بكرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: شهر عيد لا ينقصان. وفي حديث خالد: شهر عيد رمضان وذو الحجة. Ya sake samu da daga Abubakar ta daga Mu'tamir dan Suleiman daga Ishaq ibn Suwaidin da kuma Khalid Al-Hadza wanda ya gabata a cewa kenan, an Abdurrahman ibn Abi Bakrah daga Abraham dan Abi Bakrah an Abi Bakrah daga Abu Bakrata annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: shahara idin la yanqusani, watannin idi guda biyu ba sa tawaya. Fi hadithi Khalid, a cikin hadisin Khalid al-Hadza, shahara idin ila Ramadanu wa Dhulhijja. Ma'ana a waccan ruwa ta gabata an fassara cewa Ramadan da Zulhijja shine ake nufi da shahara idin la yanqusani. Malam ce babu bayanin ma'anan qaulillahi ta'ala, babin da zai mana bayanin ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-aswadi min al-khayt hatta tabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, wa bayani sifati al-fajr alladhi tata'allaqu bil ahkam min as-sawmi wa ghayrihi. Malam ce babu bayanin ma'anar qaulillahi ta'ala, wannan babin zai mana bayanin ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana a gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, min al-fajr, ana nufin na al-fajr. Wannan kun ga ƙarshen wata aya ne ko cewa farkon ta menene ko alaka shine fakulu washrabu, an kuna azumi aka zo sahur ku ta cin abinci, kuna shan abinci, kuna shan abin sha, hatta ya tabayyana kuma khaytul abyadu min al-khayt al-aswad, har sai kun bambance tsakanin farin zare da bakin zare min al-fajri. To me ma'anar wannan magana din? Kun fahimta ko? Sai ce wa bayanin sifatil fajr alladhi tata'allaqu bil ahkam. Sannan babin zai bayanin siffar irin alfajir din da hukunce-hukunce na ibadan azumi da waninsa suke da alaƙa da shi. Wani irin alfajir ne? Kun fahimci babin ko? Malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abdullah ibn Idrisa an Husayn an Sha'bi an Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala lamma nazalat hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, قال له عدي بن حاتم: يا رسول الله، إني أجعل تحت وسادتي إقالين، إقالا أبيض وإقالا أسودا، أعرف الليل من النهار. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن وسادتك لعريض، وإنما هو سواد الليل وبياض النهار. Wannan hadisi daga Abubakar ibn Abi Shaiba, daga Abdullahi ibn Idris, daga Hussein, daga Imam Sha'bi, an Adi bin Hatim, daga wani sahabi mai suna Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ƙale ce lamma nazalat, lokacin da wannan ayat sauka, ita ce hatta ta bayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, cewa ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfajir. Qala lahu Adi bin Hatim, Adi dan Hatim sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ya Rasulullah, sai manzon Allah, inni aj'alu ta tawsadati iqalaini, ni yadda nake ina samun akala guda biyu, akala igiyar da ake abin nan ake jan mene raƙumi da shi, ko kuma iqal akwai igiyar da baibayi, an san da baibayi ai ko? To nakan samu igiya guda biyu, fara guda ɗaya da baka guda ɗaya. Ina fatan ba to an ce kaidul abyad, farin zare, ina fatan fahimta, farar igiya sai ɗauko fara, mina kaidul aswadi da baka sai ɗauko guda biyun, sai ce abyad wa iqalan abyada wa iqalan aswada, da bakin bakar akala da bakar far akala. A ariful layla minan nahari, da su zan gane dare ya tafi. Ariful laila minan, zan gane Dare da wuni da su. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi, sai manzo Allah ce da shi, wato yadda yake shine ga wanda suka ce in ya zo sai ya samu wannan zaren igiya guda biyu da baka da fara. Ɗaki a lokacin ba fitila, mun ko zai yanzu dare, amma za ka gane ko na kalan kaya, kuma ko shi da ya kunna a ci balbal ai zai gane kalan abin, ko ba haka ba? To amma abin da fara yana ɗaki ne mai duhu haka, sai je sai ya sanya a ƙarƙashin fulo ɗin nasa, an fahimta, sai sa igiya can shiru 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 haka, sai mene, in ya ga ɗan ɗin shi haka sai ɗan ɗaga fulan, in ya ga hanzu bai gane fari da baƙi ba sai mai da fulan shi aje, ya ci gaba da cin abincinsa. Haka dai har sai ɗakin shi ya hasken da idan ya ɗaga zai gane wannan fari wannan baƙi, sannan daina cin abinci. Ina fatan fahimta. Kaga wannan ai gari ya shar kenan haka ya fara, ko ba haka ba? To ya ce to shi haka yake tashi basira kenan. Annabi ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna wisadataka la'aridun, lalle kam wato fulan kaɗin nan yana da faɗi, yana da faɗi. Ina fatan fahimta cewa mene, inna ma huwa sawadul laili wa bayadun nahar, abin da ake magana shine duhun dare da hasken yini. Idan har ka iya gane hasken yini ya tunkaro, duhun dare ga can yana tafiya, hasken yini gashi yana zuwa, to wannan hasken yini da yake tunkaro yake koran duhu din shine khaydul abyad din. Shi kuma wancan duhu da yake tafiya shine khaydul aswad din. Amma ba wai ana ka ɗauko igiya ka aje a ɗakin ka ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan hazaƙa ce ta Adi ibn Hatim At-Ta'i, Allah ƙara masa yadda. To me hukuncin sauran azumomin da yake nan? Sun yi ko ba su yi ba? Eh, saboda annabi ya ce mai canza azumi ba, bai ce an biyo ka bashin sauran azumi ne kai kana wannan abu, ya ce 15 ce ta za ka raba 15 kenan. Za mu zo mu ji karatun Allah din dai Allah ba mu lokaci dama yau za mu ji daga cikin salaf irin yadda suke ɗaukan ma'anar alfajir ɗin shi kanshi tukuna. Ina fatan fahimta. Eh, to amma kafin nan ga wasu fa'idoji a cikin wannan hadisi za mu karanta jama'a. Mana ce al-mas'alatu thaniya fi fawaidi, game da fa'idojin hadisin, minha bayanu ta'wil al-aya al-madhkura wa huwa wadihun li'annahu sallallahu alaihi wasallam yubayyinu al-murad bil khayt al-abyad wal khayt al-aswad bi annahu sawad bayan nahar. Wannan aya da malai ya kawo tana mana bayanin ta'wilil aya, fassara haƙiƙanin aya din me take nufi tukuna, waye kuma yau fassara din shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi sallama shi aka aiko, anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Wala Allah ya aiko mana, an sauka da manzon Allah Qur'ani saboda ya mana bayani. To bayanan da Allah ya ce manzon Allah ya mana, akwai bayanin lafzi, akwai bayanin ma'ana. Shine kira ma'alar mu ya ce to an saukar da aya ga ta, ku ji da kunnen ku a rubuta, wannan bayanin lafzi ne. To me Allah ke nufi da wannan karatun? Manzo Allah da shi ke wannan bayani din. Ina fatan fahimci wannan abun, wanda wannan bayanin ma'ana ahammu min bayanin lafzi ma. Da haka malamai, Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala yake cewa dukkan Qur'ani sai da annabi ya fassara shi. Duka Qur'ani sai da annabi mene ya fassara sahabbai. Amma wasu kuma suna ganin cewa wannan ra'ayin ba zai a ce annabi ya fassara Qur'ani gaba ɗaya ba. Amma nake cewa masu wannan ra'ayin watakila ba su kalli ma'anar, da sun kalli littafin Ibn Taymiyyah al-Muqaddima fi Usul Tafsir nan da ya rubuta a cikin shi wannan bayan din akwai shi kuma a cikin Majmu'ul Fatawa wannan na bayan mu. Da sun fice abin da yake nufi shine da za su gane abin da ake nufi da fassarar Qur'ani da manzon Allah yi. Yanzu idan Allah ya saukar da Qur'ani, ya saukar da aya, Larabawa ne aka saukar da aya din. Idan sun fahimci abin da yake daidai game da aya din, sai ba dole sai manzo Allah ya ce bayani kaza kaza, kalma kaza, ma'ana kaza. Da mun san kalmomi din. Ina nufika fi naqur, naqur sun san me naqur, yawmin asir sun san me asir, sun san ma'ana. Sai zama ba su kuskuren fahimtar ayar ba, sai manzo Allah ba saka Allah bai sako da bayan cewa a gyara kaza ba.
To kenan wannan sunna ta qaririya ta tabbatar da wannan tunani da fassarar kenan. Shi ne ma'anar manzon Allah ya fassara wannan abin. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Inda ko suka kuskure ko wajen aiki, sai da manzon Allah yana bayyana masu, kamar a nan wajen sun ji ya ja ɗauki fata fahimta ba daidai ba, ana zuwa manzon Allah ya gyara masa. Yanzu kaga manzon Allah ya fassara allazina amanu walam yalbisu imanan bi zulmin, nan ma Allah annabi fassara. To akwai ɗaya kun da abubuwa suka zo sai annabi sai da fassara musu. Da haka su wa'annan sabai suka koyi fassara Qur'ani wajen manzon Allah, su ma sai zama haka suke karantar da ɗalibansu. Cikin Abdurrahman Sulami, cikin tabi'a, yake cewa sabon manzo Allah suka ce suna karantar da mu, ba sa barin mu wuce aya kaza, aya 5 ko aya 10, sai sun koya mana sanin fassararta da ma'anarta da kuma yadda ake aiki da ita. Ya ce da haka muka koyi ƙur'ani a wajen su malaman irin su sai na Usman bin Affan, sai an koya musu fassara da ma'ana. Shi sa cikin sai ga ya shekara kaza yana ƙoƙarin hadda Bakara saboda tare da fassara. Saboda haka ka koyo ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karantar da Qur'an ne ana fassara, ana bayani. Shi sa ga mu karatun Qur'ani da muke ana makarantar mu, ana fassarawa, ko da fassara a dunkulo zaka dan samu ta fahimta din. Ko wannan shine tsari na salaf wajen karantar da Qur'ani, musamman wanda a karanta in manya ne suna iya fahimta. To kamata ana ko yaran ne su fahimci wasu abubuwa a ciki ma dai. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka manzon Allah sassan ya karanta da Qur'ani kuma ya fassara shi. Na biyu malam ce hirsu sahabati fil amali ma umiru bihi fi ma anzalallahu was-su'ali amma khafiya alaihim. Wannan nuna mana kwaɗayin Larabawa sahabbai wajen bayanin haƙiƙanin abin da Allah, wajen aiki da abin da Allah ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da saurin tambaya ga dukkan abin da shige masu ba su gane shi ba. Wa minha, daga cikin fa'idojin, jawazu tawbihi bil kalamin nadir alladhi yasiru fa yasiru mathalan, cewa ya halasta a dan aibata mutum da wata kalma wadda ba ta faruwa ba, kuma yakan iya koma zama kwata, ya zama karin magana ma. Da ya ce mashi inna wisadaka la arida, to da ƙarshe sai zama karin magana ma. Idan wani abu ya wani sai a ce ka walal inna wisadaka la aridun. Kun fahimta ko? To Allah samu dace. To mu koma sama. Malik qala haddathana Ubaidullah bin Umar al-Qawariri qala haddathana Fudail bin Sulaimana qala haddathana Abu Hazim qala haddathana Sal bin Sa'd qala lamma nazala hadhihi al-aya وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود قال كان الرجل يأخذ خيطا أبيض وخيطا أسود فيأكل حتى يستبينهما حتى أنزل الله عز وجل من الفجر فبين ذلك. Wannan hadisi ya samu daga Ubaidullahi Ibn Umar al-Qawariri, ya ce haddathana Fudailu ibn Suleiman, ya ce Fudailu ibn Suleiman shi kuma ya bashi hadisi. Qala haddathana Abu Hazim, ya ce Abu Hazim ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sahal bin Sa'ad, sabon manzo Allah Sa'ad ibn Sa'ad ya ba mu hadisi. Qala ce lamma nazal hadhihi aya, lokacin da wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, qala kana ar-rajulu ya'khudhu khaytan abyada wa khaytan aswada, sai mutum sai ya ɗauko farar igiya da farar bakar igiya, fa ya akulu, ya je ta cin abincinsa, hatta yastabinahuma, har sai ya bayyana a gare, ma'ana sai sun bayyana a gare shi. Istabana lahu, ma'ana abin ya bayyana, har sai sun bayyana gare shi a cewa wannan ne bakin, wannan ne farin. Hatta anzalallahu min alfajar, har sai da Allah ya saukar da cewa min alfajari, fa bayyana zalika, sai annabi wasu abin da ake nufi kenan. Kenan farkon aida ta sauka kenan babu wannan ƙarin kalma din, fakulu washrabu hatta tabayyana kuma khaytul abyadu min al-khayt al-aswadi. Da haka sai suka ɗauki zahirin ma'ana kawai suka aiki da shi. To da suka ɗauki kuskuren shi ne sai Allah ya saukar da min alfajar ake magana. Ina fata kun fahimci wannan abu. To Allah ya samu dace. Wannan hadisi kaga Abu Sahal ya faɗa, Adi bin Hatim shi ma ya kawo wannan karatun duka, sai zama kisoshin duka sun tabbata akan wannan sahabbai guda, ya tabbata akan Adi, ya tabbata akan wane kuma Sahal shi ma. Allah samu dace. Wa alaikum assalam. Okay, dan ka magana.
Malaci qala haddathani Muhammad bin Salim at-Tamimi wa Abubakar ibn Ishaqa qala haddathana ibn Abi Maryama qala akhbarna Abu Ghassana haddathani Abu Hazim an Salim bin Sa'd qala lamma nazala hadhihi al-aya wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad qala فكان الرجل إذا أراد الصوم ربط أحدهما في رجله الخيط الأسود والخيط الأبيض فلا يزال يأكل ويشرب حتى يتبين له رؤيهما. فأنزل الله بعد ذلك من الفجر فعلموا أن ما يعني بذلك الليل والنهار. Wannan hadisi ma la samu daga Muhammad ibn Sahal as-Tamimi wa Abubakar ibn Isa qala, su bi malaman musu suka ce haddasana ibn Abi Maryama, ibn Abi Maryama ya ba mu hadisi qala akhbarana Abu Gassana, Abu Gassana ba mu hadisi qala haddasana Abu Hazim, Abu Hazim ba mu hadisi an Sahal bin Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad qala ce lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fakulu washrabu, cewa ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai dare da yini ya bayyana a gare ku. Qala ce fa kana ar-rajulu idza arada as-sawma, sai zan mutum idan yana nufin yin azumi, rabada ahaduhum fi rijlaihi al-khayt al-aswada wal khayt al-abyada, sai mutum ya daura bakar igiya da farar igiya a kafafun shi guda biyu, ɗaya daura mata baka, ɗaya daura mata fara. Fala yazalu yakulu, mutum ba zai gushe ba yana cin abinci in ya ga dama kenan, wa yashrabu, yana sha, hatta ya tabayyana lahu ri'yuhuma, har sai ganin su, ri'yuha ganin su, manzurhuma kenan, har sai ganin su ya bayyana a gare cewa wannan baka ce, wannan fara. Fa anzalallahu ba'da zalika, sai bayan Allah sauka da cewa min al-fajr, a nan bana al-fajr kenan. Fa alimu annama ya'ani bi zalika al-laila wan nahar, daga nan ne suka san cewa abin da Allah ke nufi da wannan bakin zare shine dare, farin zaren kuma shine yini. Malik qala haddathana Habib Haya wa Muhammad bin Rumh qala akhbarana al-Layth wa hawwala as-sanad wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth an ibn Shihab an Salim bin Abdullah an Abdullah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qala inna bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u ta'dhina bin Umm Maktum. Wannan hadisi kuma la san ga ya hadan ya haya da Muhammad Darun suka ci Laifi ya ba su hadisi, malai sake kuma ta makaranta ce Kwate ya ba shi hadisi daga dai Laisu, daga Ibn Shihab, daga Salim dan Abdullah dan Umar, daga Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, annabi ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilailin, lalle Bila yana kiran sallah ne da daddare, kafin alfajir keto yake kiran sallah. Fakulu washrabu, don haka ku ci gaba da ci, ku ci gaba da shan abin shan ku in kuna sahur, hatta tasma'u ta'dhina bin Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallar Ibn Umm Maktum, ladani na biyu kenan, da shi wannan ladani na biyu makaho ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya kuma ci abun ko kenan kiran sallah yana sa mutum ya mene, ya dakata daga cin abinci. Eh, yawwa, to wanda ke bakinka lokacin kafin a kira sallah zaka da shi, Sai ka furza ko? Eh, yawwa, to sai ka haɗe shi kenan wanda ke bakin ka ɗin, dan an ce hatta sai kun ji kiran sallan wanto, daga lokacin da aka kiran sallah shi zai alakata da mene, da shi da sha ɗin. Yawwa. Malaci qala haddathani Harmala ibn Yahya qala akhbarna Ibn Wahab qala akhbarni Yunus an ibn Shihab an Salim bin Abdullah an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى تسمعوا أذان بن أم مكتوم. Wancan dai hadisi ne malam sake samun daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, cewa manzo Allah ce inna bilalan yu'adhdhinu bilailin, cewa Bila yana kiran sallar dare, Fakulu washrabu, da haka ku ci ku sha abinku, hatta tasma'u adhana bin Umm Maktum, har sai kun ji kiran sallan Ibn Umm Maktum kenan. مالك قال حدثنا بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان، بلال وابن أم مكتوم الأعمى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. قال ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا. Wannan hadisin malai sake samu ita wata hanya ne daga Abdullahi da Umar, Allah kara masa yadda, yace kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ladane guda biyu. An fahimta? Bilalun wa ibn Umm Maktum, ɗaya shine Bilal, ɗayan kuma shine Ibn Maktum al'a'ama, wanda yake makaho ne. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilailin, shi Bilal yana kiran sallah dare, fakulu washrabu, haka ku ci ku sha, hatta yu'adhdhina ibn Umm Maktum, har sai Ibn Umm Maktum ya kira sallah. Qala, sai ce, in ji Abdullahi Umar kenan, walam yakun bainahuma illa an yanzila hadha wa yarqa hadha, ba wani abu da ke tsakanin kiran sallan Bilal da na Umar Maktum wanda ya wuce wannan ya sauko wannan ya hau, ma'ana tazarar ba wata yawa ne da ita tsakanin kiran sallar Bilal da Ibn Umm Maktum kenan. Jawa kun gane ko? Kaga a nan wajen abubuwa da za fahimta da ɗan dama a cikin nan wajen. Me za fahimta ga cikin wannan hadisi din? Na farko dai yana da kyau kenan a kiran sallah na asuba a samu sama da ladan guda ɗaya. Ya ga cin sunna kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sallah asuba a samu ladan guda biyu. Mu dai a nan masallacin mu na Albani ana kwatanta wannan ƙwarai da gaske. Zaka zai kira sallan farko daban, wanda zai kira sallah na biyu daban. Amma kaka ce sai an samu makaho. A to mala, ai wani ya iya ɗabbaka sunna ko ba haka ba? Sai kuma ai ba ku iya sunnan ba, an ce makaho ne fa wannan. Ina fatan fahimta, haka ne ya faru kawai shikenan. To za a sa wannan daga cin abin da ya kamata masallaci a raya in zai yi, in an samu dama haka din. Na biyu abin da zai nuna maka kuma shine a ashe tun a zamanin zala ana samun wani waje mai tudu ne a hau wajen kiran sallah. Ko mun wani abun ko? Da haka ana son duk masallaci, mu ma da muka tashi a ƙasar nan, duk wani masallaci ɓangaren shi na dama za ka ga akwai daɓe. An san daɓe ko? Za ga waje waje ɗan matattakala a jikin masallaci wanda ladane ke hawa su kira sallah. Wannan sunna ne, ina fatan fahimta. Yawwa, kuma har yanzu wannan bai kamata a ce an kau da shi ba. Ina fatan dan ka iya zuwa kana kiran sallah na'ura, an ka dogara da na'ura, na'ura bature ta lalace. Kun fahimci abun ko? Sannan sha'ar ne na addinin musulunci ganin ladan ɗin a waje yana kiran sallah ɗin, ya juya dama, hayya ala salahi ala fala, nan ma ya juya haka. Wani ga cin shi'ar na addini wanda bai kamata a ce lasafika ta kore shi ba. Kun fahimci abun ko? Ibn Daqiq al-Idi yana faɗa cewa duk wani istinbadi a cikin littafin sa sharhin da yawa Umdatul Ahkam, duk istinbadin da ya kori sunna to istinbadin faɗuwa yake yi. Kun gane ma'ana abu? Yanzu mai buroshi da makilin da buroshi a wanke baki ya halasta ko bai halasta ba? To aswakin fa shi kuma sunna ne. To yanzu idan za a iya cewa to tun da yanzu ga makilin in kai so ɗaya ya wadatar, ba sai ka ƙare ba, a aji aswaki kenan, a aji sunnancin aswaki? A'a, ina fatan fahimta. Wannan hukuncin ba zai tashi. Don haka yanzu dan an samu lasifika da za ta ƙara sauti nisa da ƙarfi, shikenan sai a kore sunnan zuwa kuma a kira a wajen kenan. Tana nan za a je a kira a waje din. Ina fatan shi samu a masallacin mu duk ladan zai a waje yake kiran sallah, amma kamata a ce wanda ɗaya ne yake hawa a kansa wanda zai bayyana, ba inda mutane ke zama suna lura malam na'am, ko ba haka ba? A ce wanda ɗaya ne zai zama yana hawa ya sallah din. Shine ce bambanci ne, wannan ya sauko wannan ya hau. Jama'an fahimci abun ko? To ba sai suka ce kuma Kaga abin yana babu tazara mai yawa tsakanin kiran sallah na farko da na biyu kenan. Me yasa? Malaka ce kaga dai in ma Bilal ya daɗe a wajen nan, misali ya kira sallah, duk bayan kiran sallah ana so kai addu'a bayan salati ga manzo Allah da Allahumma rabba hadi da tamati. In kana da buƙata zaka iya roƙon Allah ciki, ba wai ladan da kira sallah ba, kai ma akwai buƙata aka kira sallah. Annabi ya ce yana ga cikin wuraren da Allah ke ansar addu'a in an kira sallah kafin ta da iqama, tsakanin wannan kiran sallah da wannan kiran sallah Allah na ansa addu'a. To ka ɗauka Bilal ya ɗauki wani ɗan ya kama ya gama kiran sallah ɗin, ya ɗau minti 5 yana addu'a, wanda ba ka ake haka ba, zuwa ya sauko sai ga wancan lokaci fa yayi. To ga duka duka minti ne zai ɗauka wannan abun? Zai ɗauki minti na a ƙiyasi, tunda ba minti a lokacin ba a sa shi ba, ƙiyasi dai ba zai wuce minti 15 ba tsakanin wannan kiran sallah da wannan kiran sallah ɗin. To kaga irin yadda muke a kira sallah tsakanin wannan da wancan, kaga awa ɗaya. Kaga wannan ya saba wannan karantar ta wannan hadisi kenan. Awa ɗaya misali alfijir na ketowa shida saura kwata, to wani zai tashi kwala mana kira sallah ne tun ƙarfe 4:30, 3:30. Wannan to kiran sallah da ko malaman suka faɗi wannan magana ita ma, amma dai ba magana ce ba ta da ƙarfi gaskiya. Ƙarfe 3:30 ai in ba masu ƙoƙari ba, ba wanda zai ji shi ba.
Amma idan kuna nan ne? Idan kuna nan ne ba za ku dinga jin irin wannan ba, mu da muke cikin anguwa ai wani ma.
To ƙarfe 3:30 yana nufin ka tashi kenan ka zauna ko ka zo masallaci? Kai haba mal. To bai ma fahimci hikimar kiran sallan ba kenan. Domin ita hikimar kiran sallan shine a tashi mai bacci. Ina fatan fahimta. Me wasu ibadu, wasu abubuwa, mutum ya tashi ya motsa ya taho masallaci, shine kiran abin. To ka zauna mutum tun 3:30, wani baccin ma sai ya sace shi gaba da yi kenan, in ba ya saba ta cikin dare ba ne irin wannan lokacin. Don haka gaskiya magana ba a so mutane su kai wannan tsawon lokaci din, a ce an samu minti 50, 40. A'a, kamata da kiran ladan na farko da kiran na biyu kada ya wuce kamar minti 15.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda za ka ji masallatai a karon farko wani ya ce as-salatu khairu minan nawm, wani ga nabi, wani ne ya fi cancanta?
Wanda ya fi cancanta shine a karan farko ne zaka ce as-salatu khairun minan naumi, a kiran sallan farko ne. Amma ka je Saudiya, annabi za ga suna kiran as-salatu khairun min, wannan mazhabin su ne na Hanbaliya. Amma abin da ya tabbata a sunna, ka duba littafin Abin San'ani, Subulus Salami, za ga cewa a kiran sallah na farko fi ula min al-fajr, a kiran sallan farko ake as-salatu khairun minan naumi. Jama'an fahimci wannan abun ko? Yawwa. To sannan wani abu kuma da limaman masallatai kamata su gyara a nan wajen shine, yanzu misali ba mun ce ƙarfe 6 saura kwata alfijir ke fitowa ba? Misali za ga cewa ko da kalandar sun ce maka ƙarfe 5:42 haka, ina fatan fahimta, sai a ce to an sa lokacin ta da sallah ƙarfe 5, 6 saura kwata. Kuna lura da wani abu? To tsakanin da Allah, in dai ladan ya kira sallah, in ƙarfe 5:42 ta ya fito, kafin ya kunna lasafika ya fito je kira ya ki sallah, ina jin da kwata ɗin ma ta yi, saura kwatan ta yi. Ina fatan fahimta. To kuma an ce saura kwata ta da sallah, kaga an kuntata lokacin. Idan kuma zai kira sallah lafiya, zai samu aƙalla minti 3 yana kiran sallah lafiya. To kaga aƙalla da kiran sallar nashi da kunnawa ɗin da shigar lokacin, ai ya wuce 5 saura kwata ɗin, 6 saura kwata ma. To in an yi wannan kuma, to akwai wata sunna da manzo Allah ya rataba akan haka. Bayan alfajir ya keto, kaga ladan ya kira sallah ya gama kenan, ai akwai raka'atul fajr kuma. Ita kuma an fi son a yi ta ina? A gida. In ka gama kuma ka ɗan mene, ka ɗan kashin gida yana zuwa cikin hadisi. To minti nawa wannan zai ɗauka ka yi raka'atul fajri? A kaddara ma sanda lokacin da zan ce Allahu akbar, kana da alwala ready, baka buƙatar sai ka je ka yi fitsari, sai ka yi alwala, ba buƙatar sai ka je ka yi wanka, ba wa'annan duka.
A ce kana nan minti zai ɗauka kai ɗauke ka haka bayan gama kiran sallah kai raka'atul fajri, ka ɗan kwanta jim ko da na minti 1 ne gyal, sannan ka taso daga masallaci anguwarku ka zo masallaci, duk minti nawa zai ɗauka? Duk minti 5 zai ɗauki wannan abu da ake ƙara ko minti 3? Eh, kaga duk ba zai ɗauka ba. Ya kamata a kalli yadda abubuwan suke haka. Ina fatan fahimci wani abu. Ka kenan idan yana fitowa alfijir a yadda ake cewa, tunda dai mutane ba da suke da duba ba, duk an dogara akan kalanda ne sai a ta tafiya. To mu tafi akan haka din ma misali, tunda ba wani tabbaci a ciki takamamme 100%, maɗauka ɗin an kira saura minti 15 ko da minti 42, ai aƙalla ya kamata a ƙara mutane da kiran sallar ladan da yin aure da katar fajar, ya kamata a ce an ƙara masa aƙalla minti 10, da kuma tasowa daga inda kake zo masallaci din. Kuma annabi ya ce kar kai gudu wata sabuwa. Ina fatan fahimta. To ya kamata limaman masallatai da ladanai a ringa kallon wannan masail din. Jama'a kuma ci abun nan ko? Wasu ma wai za ga abun kamar har girgi ake yin, akwai wannan masallaci a can, akwai wannan, shi wannan sai ga bari dan rage lokaci saboda ya fi samun kwastoma.
Ƙwarai kuwa malam, haka yake.
Ana yi muna gani, ina ba dan fahimta haka ne ko malam? Sai ga an ɗan rage lokaci, to bari tun da can suna kaza, bari in muka rage minti 5 mutane za zuwa nan wajen. Sai ga mutanen tun da kun ba addini da mai, sai ga ana cincirin docen kuma. Wallahi akwai masallacin da sai ne a nan Tudun Wada, sai dai Allah dai shi sai da zai kawai, amma mu san ba mu da fato ma za a iya bayarwa a wajen. To yanzu idan kai sallar magariba a nan wajen, idan ka tafi can a mashin ba a ƙasa fa, za ka je ka tadda an tada isha.
Ƙwarai kuwa malam.
Haka ne ko? Har yanzu haka suke yi?
Malam, har yanzu haka suke yi.
To ba mai gaya musu ji ne? Ita sallar isha ma fa asali fa an fi so ka bar ɗan dare ɗan tafi tukuna fa. Kun tuna hadisin kin Bukhari? Ta annabi ya sallah sai can da dare har mata da yara an fara bacci tukuna, sai da Umar ya ce ya Rasulullahi naman nisa wasu biyanu kaza da kaza, sannan annabi ya ce wallahi innahu la waqatuha. Wannan shine lokacin da ka fata ai ba dan kan tsananta mutane ba. Ina da aka ce ai marmaza ai sallar isha ba su da wannan karatun, ai marmaza ai gudu gudu sauri sauri, sai ga mutane daga Sabon Gari daga ina ne burra ba bisa sun yi magarba a can, amma gudu suke a bashin da zo samu sallar isha a nan wajen. In suka gama kuma kowa sai watse kuma ya tafi.
Wallahi ni da wurin malam duk mun yi hankali daga ɗan magaji ma nake tafiya malam da ya sallah.
A a a a a a to kai akwai ramuwa da akan
Ai malam, ni da kaina ne ma kaina karatu.
kai. Kai ma kai wannan guje-gujen da kai sallar magariba a ɗan magaji, kana zuwa kawai ka samu an tada.
A malam, ai masallacin mu ne. Kawai haka nake kira ta ƙofar doka. Malam, ai da an yi kulhuwan lahu na inda na shi kenan.
Kai, wannan fa ba abun wasa ba ne wallahi. Ya kamata fa dan wasa da addini wannan tsakani da Allah, wasa da mafi girman ibada baccin tauhid ita ce sallah. Inna salata kana al-mu'mina kitaban muqutan. Malam Uthaymin a cikin sharhin ash-sharhul mumti sai na Zadul Mustaqni ya ce ko da kabbara kai Allahu akbar kafin lokaci da minti 1 sai lokaci, to wannan sallar ba ta yi ba. Ina fatan fahimta. Wannan sallar ba ta yi ba domin kitaban muqatan sai lokaci yayi, kuma sai da mala'ika ya zo ringa nuna manzon Allah practically ga lokacin, mala'ika kai ya nuna manzon Allah practically ga lokacinta. Kai kawai sai kai a lokacin da kake so saboda mutane suna cika maka masallaci kana ta murna. Wallahi gara abu sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane su watse da a saba sunnan manzon Allah duk mutane su taru. Ya kamata ku fahimci wannan abun. Gara abu sunna duk a watse a mene a ce mutane sun watse da abu mene a bar sunna a saba manzon Allah da a taru, to wallahi wannan yafi. Ina fata kuma ci wannan abun. Allah dai samu dace. Ban son wannan magana amma yanzu ta kama dole na so in ƙyale mutane da yan midiya ne su ta cece kucin su a can. Maganar Dr. Ahmad Gumi da yake cewa wai Malam Albani ya ga mai ya ce abin nan kaza da kaza, wai kai ne mai ce mutane sun ta'ajin kaza da kaza, ka a nemi ilimi a hannun yara saboda yara za su zo ba su iya gyarawa ba sun kaza kaza. Wannan maganu dai ga su nan ka rasa ina aka dosa da su, me ake so a karantar da mutane ne ma a cikin su. Ina fatan fahimta. Amma abin da muke gani mu shine cewa Karatukan da su Malam Albani suka yi a ƙasar nan da irin shi da su Malam Jafar bai sha bambam da karatun da Malam Abubakar Gumi ya yi ba, bai sha bambam ba. A kuma shekarun da suke wannan karatun bai sha bamban da shekarun da Abubakar Gumi ya fara karantar da mutane ba. Idan laifi ne ashe, to sai ka fara tuhumar babanka tukuna in haka ɗin ne. Saboda sanda Malam Abubakar Gumi ya fara rikici da malamai a Maru da sauran da yake karantarwa, shekarar shi nawa ne a lokacin? Shi ma ce ake yaro ne ya zo ya kawo saɓani, ya rena manya. To wannan sunna ce ta rayuwa. Duk sanda wani zo zai karantar, dama marasa son gaskiya sai sun samu sunna su yaɓa mai dan su ƙi bin gaskiyar, su doɗe idanun mutane da wannan mummunan magana suka sa. Manzon Allah shine mafi iya wa'azi a cikin mutane da Allah halitta, ina fatan fahimta. Amma shi ma sai da aka jefa mai mene, an jefe shi da ƙuruciyar, an jefe shi da son duniya, an jefe shi da kaza da kaza. Kuma wannan gaskiya ne. To Malam Abubakar Gumi da ya tashi kanta a shekarar shi shi ma a lokacin ya fara wurin da'awa din, kai ba shi ba, Imam Malik da kake takama da shi gaba ɗaya yana ɗan shekara ya fara karantar da mutane. Kuma abin da ya tar da ana yi shi ci gaba da karantarwa shi Imam Malik, idan da abin da ya tar ana yi ci gaba da karantawa, da ba Malikiya kenan. Dan yana da malamai wanda ya koya a wajensu, ko yana da malamai da ya koya a wajensu Malik. Me yasa ya saba musu? Ba ilimi ne ba shi yayi waranta din shi ya kai ya faɗi wannan magana ba? Ba muna zargin Imam Malik ba ne, amma muna maka in lazim magana ka shi ne cewa wani ya zo da abin da wasu ba sani ba ya karantar, ina fatan fahimta, shi ne laifi shi watsa kan mutane. To kaga zaka biyo tarihi, zaka watsa abubuwa kan mutane da yawa kenan, zaka soke malintar da yawa magabatan suka kanta da ƙananan shekaru. Duka ka je kan taso Imam Malik din, Imam Shafi'i din, Imam Ahmad bin Hanbal sun zama malamai da duka da ƙananan shekarunsu suka karanta kuma suka samar da mazhaba. Ina fatan fahimta. Ma'ana suka, ba ina ce sun kafa mazhaba ba, amma karatun ya ta ɗaur har ya zama masu jinginuwa ga sai ana danganta zuwa ce mazhaban Malikiya ke bi, mazhaban wane ke bi, mazhaba kaza da kaza. Ina fatan fahimci wannan abu. So abin da Malam Abubakar Gumi ya karantar da mutane a wajen, ya zo ya da su akan tsari, amma ya saba mutanen da suke Najeriya din, ya saba irin su malaman da suka girme shi ma a lokacin nan, su Malam Nasiru Kabara, wanda malamansa ne da so'in shi da wanda suka girme shi na malamai a lokacin da ya saba musu. Amma wannan ba ka taba jin wani malami ya ce don me haka ba, saboda ya zo da gyara, ya karantar da abin da yake daidai. To me laifin Albani idan kaza ya tabbata suna, idan ajinu ba ta ajini ake cewa ba ma, idan ajanin ya tabbata daga hadisan manzon Allah sun annabi yana wannan abin, dan malami ya karanto hadisi ya ce manzon Allah yana kaza, ku ci gaba da yi jama'a, me laifin wannan abin? Wannan sai ya watsa kan mutane, sai dai miyagun malamai su watsa kan mutane, amma ba wannan hadisi na manzon Allah ba. Ina fatan fahimta. Ba hadisin manzon Allah zai watsa kai ba, domin abin da ke faruwa, ai ko matsalar riƙe hannu da sakewa da aka yi ta shata ba aka yi ta rikici akan wani abu, ai malaman ne suka kiyarda. Amma da abu ya kai lokaci lokaci kuma kowa gane abin cewa to ashe sunna ce riƙe hannun ma, shine ya tabbata ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba inda annabi ya saki hannu a sallah, ba kuma inda ya ce a saki hannu a sallah. Wannan wata fahimta ce ta mazhaba, sai a bar maganar manzon Allah saboda tunanin mazhaba ka ta Malikiya ta cigaba zama, a bar sunnan manzon Allah. Dukkan maganar da Malam Albani ke faɗa, akwai malaman nan cikin malaman mazhab da suka ɗauki wannan karatun. Ba kawai magana ce da ya ƙirƙiro kanshi ba wani magabaci akan shi faɗe ta ba. In jilsa ce ka ce akwai malam suka tafi akan ta, in sallah kafin zawali ne akwai malam suka tafi ita, mazhabobin suka tafi akan ta, akwai duk wani abubuwa din. So wannan maganar ma su kai mutum wai da ƙuruciya ko da yara a ce wani yaro ne yana katu, wallahi yana daga cin alamar rashin gaske mai wannan suka din. Idan mutum ya zo da magana ta ilimi, an nuna mai ƙarya ne, ilimin nashi ba haka ba ne a ilmance, amma ba kawai kawowa ba. Ka ce akwai hadisi a cikin wannan Jami'ul Ulumi, to ai ba ai irin wannan ba a reference da irin wannan a ƙa'ida ta ilima, sai ka faɗi ina ne asalin hadisin. Jami'ul Ulumi tattara bayanai, wa'azi tattara bayanai, sai ka ce a cikin Abu Dauda ko na cikin Tabarani ko na cikin kaza, shine ake yi. Akwai wanda malamin hadisin kana so ka nuna kai ka san hadisi, Albani bai sani ba, ka tona kanka asiri a cikin wannan lamarin. Kamata ka ce ga usul, ga inda hadisin yake can kenan.
Ina fata an fahimta. Ban so na so ne in ki in shiru. Wasu na cewa to ai gashi nan ɗaliban Albani sun shiru. To sai kullun shi kenan karnuka ne mu, duk sanda aka magana mun ce yayin kenan, duk magana yayin sai mun tawushi kenan. Muna da wannan karatuka mu ina muka ga lokacin wannan, yaushe muka ga Bukhari, muka sa Abu Dawud, muka sa Tirmidhi, muna kuma son sai mun yi. Muna da aiki a gaban mu da mun san yafi ƙarfin rayuwar mu. Ina fatan fahimci wannan abun. Yadda muke shau da lokaci kamar da suke cewa ai to ai yau na malama ba a raddi. A'a, ba ka bin karatunmu ne ya kai dan uwa. Duk sanda muka zo ga wata gaba, duk sanda aka wata magana ko wani abu wanda bai dace da addini ba ko yasa suna sai mun magana. Amma mu ba yadda saura suke muke yi ba, yadda malamin mu ya karantar da mu haka muke yi. Ana cikin karatu ne sai a zo gaba. Yanzu kaga wannan gaba ce ta zo kwaf, an wuce kenan. Ina fatan fahimta. Amma yanzu wanda an ce kaza sai a ce to bismillah, ƙarfe 10 ina da bayani, ya fara jefa samfoti kenan a media. Ina fatan fahimta. Wataƙila bayanan yana buƙatar kwana 3 ko sati ko wata yana tabbatar da maganar tukuna. Amma ya ce yanzu aka yi magana, ya ce nan da minti 10 a jira zai bayani. Yana zuwa sai fa kyamara ɗakin matar shi, zai ci gaba da bayanai. Bayan lokaci kuma a gano kuskure ne, kuma ya kasa zuwa gyara. Ina fatan fahimci wani abu. Wannan matsala ta Malam Sani Khalifa da ya faru da shi, mutane sun ta cewa malam ba za ku yi magana ba, malam ya kamata a magana. An zalla ce a'a, ni fa ban san kan abin nan ba tukuna, kuma ni bai a training ɗina akan sa baki akan abin da ban sani ba. Ina fatan fahimta. Bari abin ya bayyana tukuna, bari mu bincika tukuna, ko ba haka ba? A to malam har yanzu ba mu ce to har yanzu ni ban gane ba tukuna. Kuma ba dole tunda wasu malaman su yi ba shikenan ba. Ina fatan fahimta. In sun shikenan sun dace ne, amma ni ban sani ba zan abin. To mu ba haka muke a makarantar ba. Tsammanin ka kullum komai aka ce Jack and Harry sai mun ba su amsa. No, kai kuskure. Ba haka da mu take ba, haka da makarantar mu take ba kuma. Ina fatan fahimci wannan abin. Ka Allah samu dace. Ayuba kana ɗaga hannu.
Ana cewa wayanda suke su kuma su ɗaya kawai suke kira sallah, ba a kira salatu. Ko kuma aka kira salatu ko shi kenan sai dai kama.
Sai a karantar da su. Ya ce masu kiran sallah ɗaya kawai gyal, ba kiran na farko, ɗayan kawai shine na biyun kawai ake kira, sai a karantar da su. Wato ustazai, ina gama ko ta magana, kuna da aiki ne mai yawa a gaban ku. Ku rabu da wannan su Dr. Agumu da suke cewa yara ba su karanta ba, ko da ya ce a local level. Ai don da kaga ya san wani abu dama a local level ya fara, shine sai Allah kai shi. Shi ma wani Alban da ya fakantar ne ya fara a lungun muciya ne, wani lungu ne mai kwatami, ko ba haka ba ne? A nan lungu mai katami da kuma ɗalibai ƴan uwan shi a barewa, lokacin yana barewa da ana duk wanda gani dama da lokacin ya fara. Idan Allah ya ga dama ga ɗaukaka ka ne, sai ya fai da kai wani abu an ga ganin ka kuma wanda ba kuma ba yin ka ba ne. Dan wannan ne yana so sai an ji shi ya shahara. Allah bai rubuta mai haka din ba kuma. Ko da kuma ya fi kowa ilimi, sai Allah aje shi gefe in Allah bai ga dama ba. To abin da ke kan malam matasa kullum kira shine malam a je ai karatu, ku natsu, kakwai gaggawa, ku bi malamai, ku je ku kwantar da kai, ku wahala, saboda akwai abin da ake buƙata a wajen ka gobe, kuma gwargwadon abin da kake da shi. To mun yadda mun ba da shara ka je ka karantar. Islamiyya ce zaka buɗe, wata zaka shiga ka ringa karantarwa, masallacin ku ne na anguwa ku, kadda ka karantar da abin da baka da ilimi a kansa. Ina fatan ban da sannan makasudin da awar salafiya ko abu da muke ba shine fada da mutane ba, ba shine rena mutane ba, shine zagin mutane ba, ba makasudin mu kenan ba. Makasudin mu bayanin abin da ya tabbatar ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin makasudin mu. Ina fatan fahimta. Da haka ba a cewa bari in zo in ci uban suwa ne, bari in zo in kaza ni ma za a san da ni. A'a, ba mu haka mu a cikin da'awa, kuma ba ma promoting din wannan abin. Amma duk wanda ya ce kaza muka ce suna ce ba suna ce kawo dalili, bai kawo dalili ce to magana shi ba ta tasiri kwata kwata. Za mu ce magana ba, in muka ga akwai tsaurin kai sai mu ce magana banza ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah da ya sa mu dace. Da haka matasa a dage ƙwarai da gaske, a yi karatu kuma a je a yaɗa karatun, kada a zauna haka nan. Ka yin zan da ake fama da jahilci a abin nan, aka ce sai wasu za su karanta, to ina karatun zai je? Kana ganin gashi nan duk ana ga media ta cika, amma yanzu jahilci na kan mutane. Kullum aka ɗauko magana sai ka faci akwai jahilci a cikin mutane.
Allah samu dace. Wa alaikum assalam.
Malam, akwai wata shubha da suke kawowa, sai su ce wa masu wanda suke karantarwa, shin raba kan musulmi menene? Sai a ce haramun ne. Sai ce to dan me akan mustahabi za ka raba kan mutane? Ya sa su suka ce su sani haka suke cewa.
To ai kai da ka kawo ba kai ne ka raba kan musulmi ba. Ina so ku gane cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba wani abu zai raba kan musulmi a cikin sa, inda ya tabbata sunna ce ta manzon Allah. Ina fatan fahimci wannan abin. Shine ba da amsa, ba wanda ya zo da wannan karatun ne ya raba kan musulmai ba, waɗanda suka yi inkari su ne masu raba kan musulmai ɗin. Me yasa na ce haka? Saboda bincike da za ilimi za a tabbata, idan ya tabbata abin da wani ya zo da shi yana ga cin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama mutane da suke inkari suka ce kai zai rabu, su ba su sani ba. Kai malami da ka sani sai ka karanta cewa jama'a wannan abin da wani ya zo da shi ba ya tabbata sunnan manzon Allah, ba a samu hayaniyar ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma kai da kasancewa sunnan ne sai ka koke, ko kuma jahilci kai karatun ka bai kai ba. Ni na sa akwai wanda suka ga musun wasu abubuwa karatun su ne bai kai a lokacin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai zo su musu, to kaga ba kai ka raba kai a kan wannan abun ba, amma wanda suka yi, amma ban ki yanayin waje hukunta irin maganar da za ka yi ba. Akwai inda ka je ka wasu abubuwa ka san cewa ba za a fahimta ba, amma kamar manyan birane irin Kano, Zaria, Bauchi, Jos, wani manyan birane da ilimi ya ai wannan ba abin da kai. To amma ka je wani ƙauye can ƙauyen ƙauye misali ma limamin ma gaba ɗaya ko iƙama shi ma bai iya ba. Ina fatan fahimta. Akwai abin da sai ka bi matakai na hikima kafin kai gabatar masu da wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, kamar yadda kake maganar nan, wani lokaci na lura mutane kawai ba su da ilimi kan abu ne za su dinga ƙoƙarin in an yi magana su ce za su sa baki ko za su mai da martani, saboda abin ya riga ya zama arha. Fagen malinta kowa da kowa za ka ga yana shiga fagenta.
Na'am.
Nan An-Nasiha sun yanki wani kilif ɗin karatun Malam Albani wanda aka yi waya da shi akan zuwan shi fadar Sarkin Zazzau akan maganar alluran polio.
Na'am.
So akwai wani malami da muke tare da shi, sai ya ɗauko kilif ɗin ya zo sai ya yi magana a kai. Sai nake nuna mai da cewa yanzu idan aka ce maka Malam Albani ɗan boko ne, ka yarda da haka ko baka yarda ba? Sai na yi shiru. To ai shi malami ne na addini. Ya ce to Malam Albani yanzu idan aka turke ka aka ce maka yana da digiri akan fannoni, shine computer science. Albani idan ya ga dama yana da kamfani, kasuwanci zai yi ma, ba zai yi karantarwa ba.
Na'am.
In ya so. Sannan idan ya dawo fagen hadisi, idan ya zauna ba kowa ba. Fagen tafsiri idan ya zauna ba kowa ba.
Na'am. Na'am.
Na ce maka kuma in ma kana so ma ƙarin bayani, yau idan ya bar ƙasa ya tafi, in ya dawo Najeriya zai samu ana wani abu, ni zan yi wannan shaida baya sa baki sai ya fahimci ya al'amarin yake. Sannan zai iya tsoma baki in ma zai tsoma. To amma wannan maganar da kake yi kullum ka yanko karatun shi ka zo, na ɗaya ma san da ya mutu ma ni ban ma san ka iya karatun Albani ba.
Kai jama'a.
San da ya mutu ban san.
Shi wani Allah haɗa shi da wasifa, shi kuma ya ta nemo kurakura Albani da sa shi kenan.
Wallahi malam idan ya fara kira na kamar ni ne karatun.
Lalle baka aiki ya gaji, wato shi aikin shi ne ya samo kasa ya ji me kaza to me.
Ban ma san yadda ake samu contact ɗin Annasihan ba, da sun sauke sai ya bi, da sun sauke sai
Wai kasa ne aka sa wanda malami magana kan wanda wani hakimi da aka tura ya kira shi fada mai martaba za a yi magana kan polio, malami ce shi ba zai je ba, shi dan boko ne, in ka zan ba sai ya ce sarki mai martaba cire hannun shi akan wannan ka abin shine, shi kuma yake so sai ya tabbatar da malami kuskure akan wannan abin, dan me zai ce wa shi dan boko ne tun da iya karatu. To kaga duk rashin sanin ya ake gudanar da al'amuran da'awa ne. Yana nufin shi ya fi malam sanin shi malam ɗin ya iya hadisin ne da ƙur'ani, ba ita ce amsa dace a wajen ba.
ka gani?
Ina fatan fahimta. Wasu ne suke nema abin sai aka ba su amsar da za ta ajiye su a gefe, dole su fita daga cikin dagar da ake fama. Allah dai ka samu dace. To za mu ja birki, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.